إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda ya nuna muna wannan rana. Yau muna 9 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1445, wanda ya dace 19 ga watan biyu shekara 2024. Muna ma Allah godiya da ya sake nuna muna wannan haɗuwa a wannan makaranta ta Riyadu Salihin, wanda muke gabatar da karatu ƙarƙashin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci mai albarka da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, wanda yau shine darasinmu na 96 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi. Allah maɗaukin sarki ka amfane mu da abin da za mu karanta, kuma ka ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa cikin wannan littafi. Akwai tambayoyi guda biyu ko uku ma da aka bado, wanda saboda ƙurewar lokaci ba za mu samun ba da amsar su duka ba. Tambaya guda dai za mu yi ƙoƙari mu ba da amsa. Ɗan uwa bayan sallama da fatan alkhairi yake cewa, malam, ina baran addu'a don in daina shan taba. Ya ce wancan sati an yi magana kan taba, aka ba da wani misali wanda ya tsorata shi. Yake cewa yana neman taimako a taimaka masa da addu'a don ya daina shan taba. Allah maɗaukakin sarki ka sa duk wani mai shan taba ya daina shanta, kuma Allah ya baka ikon dainawa. Amma dole sai mutum ya halarto girman Ubangiji da kuma girman wannan laifi, da kuma mutum ya ƙulla niyya. Duk irin addu'ar da za ka yi, idan ba ka halarto laifin ba da kuma girman Ubangiji, ka sa taƙawa cikin zuciyarka, wannan kadai ba zai wadatar ba. Dole sai mutum ya halarto girman Allah da kuma wannan laifi da mutum ke aikata, mutum ya ƙudurta niyya ta cewa zai daina. Shan taba babban bala'i ne. Shan taba babban musifa ce. Shan taba yana da haɗari mai girma. Daga cikin manya-manyan haɗurran da bala'in da ke cikin shan taba, mafi yawancin masu shan taba ba su ɗauka laifi suke yi ba. Wannan shine babban bala'i. Galibi al'umma masu shan taba ba su san cewa ko ba su ɗauke shi cewa laifi ne ba, saba ma Allah suke yi. Wannan shi zai nuna ma ta yadda za ka ganin mutum saman moto ya kunna sigari, cikin jama'a ya hiddo kwalin sigari ya kunna, cikin mota ya ɗauko kwalin karan sigari ya kunna mai wuta yana sha cikin bainar jama'a. Wannan shi zai nuna ma ba su san, mafi yawanci ba su san cewa sabon Allah suke ba. Kuma wannan shi zai ƙarfafa ma cewa zulumatun ba'duha fawqa ba'din, laifi ne akan laifi. Shi zai ƙara ma tsanani da illa da babban zunubin da yake cikin shan taba. Dalilin da yasa na faɗi wannan magana, akwai hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi cikin wannan littafi nasa mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afa, sai ce illal mujahirin. Dukkanin al'ummata, in shi annabi ce, ana sa ran Allah zai gafarta musu. Allah zai mi? Allah zai gafarta musu.
Dukkanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam masu laifi ana tsammani, ana zaton cewa Allah zai gafarta musu. Amma Annabi sai ce illal mujahirin, sai masu bayyana, illal mujahirin bil ma'asi, sai masu bayyana sabon Allah, masu yin sabon Allah bayyane. Wal mujahirun hum alladhina yujahiruna bi ma'siyati Allah azza wa jalla. Waɗanda ake ce ma al mujahirun su ne waɗanda ke bayyana sabon Allah a hili, a bayyane, wanda kuma malamai sun kasa su kashi biyu. Bayyana sabon Allah a fili ya kasu kashi biyu. Akwai bayyana sabon Allah da zaka saba ma Allah gaban mutane, kamar mai shan taba. Kaga gaban mutane zai ɗauko karan taba ya kunna mai huta. Kaga shi asalin shan taba haramun ne, kuma sannan gashi ya sha shi cikin jama'a, ya bayyana sabon Allah. Zai zo ya bayyana shi, ya sha shi cikin jama'a. Wai mai ɗan dama dama ne zai ce bari ya kauce ma mutane, amma bai kauce ma Allah ba. Wanda zai kunno karan taba yana bisa moto yana sha, ko bisa velon shi, bisa kekensa, ko bisa cikin mota, ko mutunan da zai tashi ya kunna shisha cikin jama'a yana sha, ko dai wani nau'i na sabon Allah da zaka kunnawa ko ka yi shi cikin jama'a, a baina jama'a. Wannan shine karo na abu na farko da ake ce ma bayyana sabo cikin jama'a. Na biyu, mutum ya yi sabon Allah a fake shi ɗai ko cikin duhu inda mutane ba su gani ne, sai daga baya ya zo kuma yana bayyana wa cikin mutane ce ai je na yi kaza, ai ko da kun ka gane ni na hito da kaza, ga abin da ni. Mutum ya bayyana sabon Allah bayyane bayan ya yi ɓoye, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan Allah ya sirtirta shi sai ya zo ya yi, sai ya zo ya bayyana ma jama'a cewa shi ya yi kaza, ni na yi kaza, ni na aikata kaza, ni na yi kaza. Kaga wannan menene? Wannan illa ce mai girma. Don haka shan taba haramun ne. Dukkanin malumai, in ka ji malami ya ce ma shan taba wai shan ki banza, barin ki banza, wannan ƙarya ce. Shan taba haramun ne, babu tantama, da dalilai na Alkur'ani. Daga cikin shan taba abin da ke nuna haramcinta akwai mi? Akwai almubazaranci. Don wani so yake sai Allah ya ambaci sunan sigari cikin Alkur'ani sannan wai zai cewa haramun ce. Sai an kira sunan taba an ce ku daina shan taba, shan taba haramun ne, wai lokacin nan ne zai ɗauka cewa haramun ne. Wannan ka rudi kanka. Allah maɗaukakin sarki ya haramtar da almabazaranci. Shan taba yana ɗaya daga cikin almabazaranci da dukiya. Kuma aka ce almubazaranci ba wai ana nuna cewa sai mutum ya kashe kuɗaɗe masu ɗumbin yawa ba ɗaya ne ake kira almubazaranci. A dala guda in ka kashe ta hanyar da bata dace ba almubazaranci ce. Cikin Suratul Isra Allah yake cewa wala tubadhir tabadhira, kada ku yi almubazaranci almubazaranci. Sai Allah ce innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu yin almubazaranci yan uwan shaiɗan ne, yan uwan shaiɗan ne. Kaga wannan dalili ne da ke nuna cewa taba ta haramta saboda akwai almubazaranci cikinta. Na biyu, akwai cutar da rayuwa, illatar da rayuwa. Waɗanda suke yiwo taban nan, duk kwalin taba suna rubuta cewa ka yi hankali, taba tana da illa, tana kisa, akwai haɗari cikinta, cikin lahiyarka. Ka diba masu yin tafa ke rubuto haka. Kaga akwai cutarwa ciki. Kuma Allah maɗaukakin sarki yana ce mana wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima a cikin Suratul Nisa'i. Allah yake cewa kar ku kashe kawunanku, Allah ya kasance mai rahama zuwa gare ku. A wani wuri Allah yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku shewa hannayenku cikin halaka. Kaga waɗannan dalilai ne da ke nuna mai haramcin shan taba. A taƙaice shan taba haramun ne, kuma bayyana sabon Allah ga fili ne. Kada ka rudu kana sabon Allah wani shuruɗar da kai shi nuna ma wai shan ki banza barin ki banza. Wallahi wannan ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Shan taba haramun ne, kuma abin da ke ƙara nuna laifinsa da tsananin laifinsa shine shan ta baina jama'a, baina mi, baina jama'a. Abin da al'ummar mu ba su gane ba kenan, sai mu ta ɗauka ƙaramin laifi ne. In ka ɗauka dukkanin malumai, babu wani ɓangare na malumai da ya nuna cewa shan taba ya halatta. In ka ji malami ya ce ma shan taba halal ne, Ko bi ma'ana shanki banza karin ki barin ki banza, wallahi ba malami ne ba. Suna ne ko ana ce mai malami, wallahi ba malami ne ba. Ka diba ɗariƙa ma, 'yan ɗariƙa ma yana ɗaya daga cikin abin da in za ka shiga ɗariƙa abin da suke cewa, ina gani daga cikin manyan shugabannin ɗariƙa suna cewa in za ka shiga ɗariƙa, daga cikin sharuɗan da ake sa mutum ɗariƙa, sai su ce banda biyan mata, banda ni, banda shan taba. Haka suke cewa, banda biyan mata, banda shan taba. A cikin ɗariƙan ma in ka sha taba ka hita daga ɗariƙa. Shan taba haramun ne. An yi lokacin da ake wani munahuci, sai a yi wata taba a ce ta malamai ta, a ce taban malamai, ko wata ko turare ne suke sa mata ko mine ne, sai a ce ai taban malamai ta. Babu wata taba ta malamai, duk taba haramun ce, haramun ne. Allah ka sa duk wani mai shan taba ya daina. Sannan kuma ga wata dama da za su yi amfani da ita, watan azumi zai zo, kaga wannan ga mai son ya bari wata hanya ce. Shi barin shan taba sai mutum ya ɗauki niyya, ya ƙudurta cikin zuciyarsa cewa sabon Allah ne yake yi kuma zai daina. Duk wani magani da za a baka, abin da zai taimakon ka shine ka ji tsoron Allah, ka san da cewa laifi ne kake yi, ka daina, ka ɗauki niyyar dainawa, ka ƙudurta kuma za ka daina, kuma ka nisanci abokai waɗanda suke mu'amala da ita. Shine suke cewa khairul ashabi man yadulluka alal khair, mafi alkhairan abokin zama shine mai nuna ma alkhairi. Allah ka sa duk masu shan taba su ji tsoron Allah su daina. Amma wallahi sabo ne mai girma, kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana ɗaya daga cikin haɗarin da ke cikinta bayyana sabon, ka zo cikin jama'a ka kunna ta. Me yasa yan barawo zai sata sai ya ɓoye? Me yasa mazinaci in zai zina sai ya ɓoye? Me yasa in mutum zai yin wani abu da Allah bai so galibi mutane na ɓoyewa? Amma shan taba sai mutum ya kunna sigarin cikin jama'a. Kaga shi ke nuna cewa ba mu ɗauka sabon Allah ba ne ba. Wallahi wannan abin da zai ƙara mata laifi kenan, tsananin laifi. Annabi ya ce a wani lafazi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana daga cikin mafi ashararan mutane masu bayyana sabon Allah ga hili. Mafi ashararan mutane masu bayyana sabon Allah ga hili. Mai sabon Allah da ɓoye, yanzu akwai wanda zai shan taba sai ya shige cikin ɗaki ya liƙe kai ne. Wani ma dan salo, akwai masu zakuwa da turare suna shan taba sai su kunna turaren wuta cikin ɗakin da suke shan taba, ko da an ga hayaki dai sai ya ce turare ne. Kaga wannan ga alama wata ran ana sa ta mashi tuba saboda bai bayyana baina jama'a. Amma mai zakuwa cikin abin nan shi hiddo kwalin taba ga hili shi bam kamar wuta cikin jama'a ana hira shi na huso hayaki, ka san shi wannan sai dai shirya ta Allah. Amma wallahi laihi ne. Duk wanda zai ce ma shanki banza barin ki banza, wallahi makaraici ne, bai da dalili ko guda. Ga dalilai, akwai dalilai da nusus waɗanda suka nuna haramcin shan taba. Kakka ce wai babu dalili, akwai dalilai masu yawa ga su. Allah ka shiryar da mu. Yan uwa, idan ba su manta ba, muna karatu cikin babin da ke mana magana kan girmama alfarmar musulmi, girmama alfarmar musulmi, girmama bi ma'ana alfarma ta musulmi da kuma kiyaye haƙoƙin musulmi da kuma rahama zuwa gare su. Inda ba a manta ba, mun tsaya hadisi na Abu Huraira, hadisi na 13 daga cikin jeren wannan hadisai da muke cikin wannan babi, wanda zai tashi hadisi na 334, wanda shi muka tsaya kansa satin da ya gabata, wanda yau za mu tashi hadisi na 14 ko hadisi na 235. Malam ke cewa wa anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hallau wannan hadisi daga Abu Huraira kenan. In ba ku manta ba, hadisin da muka yi na Abu Huraira ne. To nan shi yasa malam ce wa anhu kenan, daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. التقوى هاهنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات.
Annabi yake cewa bi hasabi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim. Annabi yake cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Rawahu Muslim. Annabi yake cewa la tahasadu. Asalinsa la tatahasadu ne kenan, asluha la tatahasadu, fa khuzifat ihda ta'aini takhfifan. Kenan asalin shi la tatahasadu, la tatahasadu bi ma'ana at-tahasud kenan ala wazani at-tafa'ul. Kenan la tatahasadu sai a ce la tahasadu, kenan kada ku yi ma juna hasada. Kenan wannan la ce annahiya, la da take hani, kada ku yi ma juna hasada. Menene hasada? Hasada babban hadari ne. Wa huwa khuluqun azim ittasafa bihi shaitan. Ɗabi'u ne waɗanda suke da khuluqun zamim, bi ma'ana ɗabi'u ne abin zargi, ɗabi'a ce wadda shari'a ta zargi mai ita, kuma ɗabi'a ce wadda shaidan ya siffanta da ita. Abinda ake ce ma hasada huwa tamanni zawalun ni'mati anil ghairi. Allah ya arzita ɗan uwanka da ni'ima, sai ka rinka fatan ni'iman nan ta gushi ga wannan mutuna. Allah ka sa wannan ni'ima ta kauce mai. Ka rinka yi ma ɗan uwanka fatan gushewar ni'imar da Allah ya masa, shine hasada. Hasada tana da girma. Idan ba a manta ba, lokutan da suka wuce an taɓa turo tambaya, mun ɗan yi bayani sosai dangane da illar hasada da kuma haramcinta da kuma irin haɗarin da ke cikinta. Annabi yake cewa la tahasadu, kada ku yi ma juna hasada. Farkon wanda ya fara yin hasada shine Iblis. Mu ɗauka hasada tana kai mutum zuwa ga kafirci. Hasada tana kai mutum zuwa ga babban zunubi, shine kisan kai. Hasada tana kai mutum ya kauce ma gaskiya, ga gaskiya yana gani ya kauce mata. Hasada tana kai mutum ya siffanta da ɗabi'a irin ta Yahudawa. Inda hasada ke kai mutum zuwa ga kafirci, mu ɗauka Iblis. Farkon wanda ya fara hasada shine Iblis. Ya kafirce ma Allah. Dalilin da ya sha masa wannan hasada ce. Waye ma hasada? Ya ma babanmu Annabi Adam alaihi salam, ya masa hasada ne. Allah ya ɗaukaka Annabi Adam, Allah ya fifita shi, kamar da yake cewa wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen dukkanin abubuwan duniya, dukkanin abubuwan da ke gidan aljanna. Allah ya sanar da shi, Allah ya bashi ilimi, Allah ya fifita shi, Allah ya halicce shi da hannunsa mai albarka. Allah ya halicci Annabi Adam da hannayensa, Allah ya halicce shi, Allah ya ɗaukaka shi. Allah maɗaukakin sarki sai ya ba mala'iku umarni da su yi sujada gare shi. Kaga wata ɗaukaka ce da ya samu. Kamar da Allah ke cewa wala qad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Allah yake cewa tabbat wala qad khalaqnakum, tabbat mu muka halice ku, summa sawwarnakum, kuma muka daidaita ku. Allah ce summa qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai muka bada umarni da mala'iku su yi sujada zuwa ga Annabi Adam. Kaga wannan wata ɗaukaka ce da Allah ya ɗaukaka wa Annabi Adam alaihi salam. Allah ce mala'iku su yi sujada gare shi, fasajadu, dukkanin suka yi sujada, illa Iblis. Yanzu wannan hasada ɗaukakar da Allah ya bashi, Allah sai ce illa Iblis, sai dai Iblis shi kadai, lam yakun minas sajidin, ya kasance ya ƙi kasancewa daga cikin masu sujada. Girman kai, dalilin wannan girman kai da yasa ya ƙi yin sujada, abinda ya sha masa wannan girman kai hasada ce. Illa Iblisa, shi ɗai ya ƙi yin sujada. Allah bai ƙyale shi ba. Allah sai yake ce mishi ma mana'aka Allah tasjud idh amartuk. Ya kai Iblis, me ya hana maka yin sujada lokacin da na baka umarni da cewa kai sujada ga Annabi Adam alaihi salam? Me ya hana ma yin sujada? Me yake cewa? Sai ce ana khairun minhu. Kaji hasada ko? Na hishi alkhairi.
Ta yaya Allah zaka hihita shi sama da ni, ni da nan ya same ni a cikin gidan aljanna, ni da ko da aka halicce shi ina nan? Ana khairun minhu, ni na hishi alkhairi. To tsaya ka ji alkhairin da ya faɗa wai na cewa ya yi annabi Adam alkhairi. Sai ce khalaqatani min narin, sai ce wa khalaqtahu min tin. Ni ka halicce shi ne, ka halicce ni ne da wuta, shi kuma ka halicce shi ne daga yumbu, daga caɓu, daga laka ka halicce shi. Wai wannan shine dalilin da yasa yake ganin ya yi annabi Adam alkhairi, an halicce shi da wuta. Tunda kamar da dalili na Alkur'ani Allah ya nuna mana cewa Iblis, aljannu su daga wani, bi ma'ana daga wuta aka halicce su. Wal janna khalaqnahu min nar. Allah ya ce su aljannu mu halicce su ne daga wuta, amma su kuma mala'iku ha an halicce su ne daga haske, daga haske. Kenan wannan shi zai nuna ma cewa shi Iblis baya daga cikin jinsin mi, jinsin mala'iku, ba mala'ika ba ne ba, a'a, saboda nau'i da kalar halitta su ya sha bamban. Mu asalin halittar mu daga ƙasa ne, mala'iku asalin halittar su daga haske ne, aljannu kuma asalin halittar su kenan daga mi? Daga wuta ne. To sai ce ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi. Allah madaukin sarki qala habitu minha, Allah madaukin sarki ce qala fahbitu minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Wannan shi yasa Allah ya tsine masa albarka. Allah ya ce sabka ka huta daga cikin gidan aljanna, kuma kana cikin kaskantattu. Kaga na farko wanda ya fara kangarewa, wanda ya fara kangarewa Allah madaukin sarki ya kafirce ma Allah, dalilin samun wannan hasada ce. Shine ya fara yin hasada a duniya, a cikin halittun Allah. Kaga ya kafirce ma Allah. Me ya sha mishi wannan hasada? Hihikon da Allah madaukin sarki ya ba, bi ma'ana annabi Adam, ya ga shi bai samu wannan fifiko ba, ita ta kame shi kafirci. Shi yasa malamai suke cewa hasada tana kai mutum zuwa ga mi? Zuwa ga kafirci. Annabi yake cewa la ta hasadu, ku musulmai kar ku yi ma junan ku hasada. Abu na biyu daga cikin sabon Allah, hasada tana kai mutum yayi kisa, yayi kisan kai. In kana hasada mutum tana iya jayowa ka kashe shi. Babban sabon Allah, babban zunubi mafi girma, in ka hudda kafirci, ka fidda shirka ga Allah, sai kisan kai. Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ka ku kashe rai wadda Allah madaukin sarki ya haramtar da a kashe face sai da, bi ma'ana, haƙƙi, sai da cancanta. To hasada tana iya sa kai kashe mutum dan kana hasada shi. Kuma wannan bayyana shi, Allah ya ba mu labarin waɗanda suka yi kisan kai cikin Alkur'ani saboda mi? Saboda hasada. Allah ya ba mu labarin ɗiyan annabi Adam, ‘yan uwanmu. Allah yake cewa watulu alaihim naba abanai Adama idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Allah yake cewa ya kai annabi Muhammad, ka ambata musu labarin ɗiyan annabi Adam guda biyu. Idh qarraba qurbanan, yayin da suka kai wani abu na kusanci na samun yardar Allah. Maluman tafsiri suke cewa a wannan lokaci idan mutum zai yin kyauta, in zai yin sadaka, ba wani ake ba ba, saboda akwai mutane mawadata. In kana da buƙatar yin kyauta, zaka hidda kyauta ne ko sadaka ne, zaka tai ka aje. Idan Allah ya karɓi wannan kyautar taka, wuta za ta zo daga sama sai ta ɗauke wannan abu, ta ƙona abun. Idan ka ga abunka da ka aje yana nan, to alamar Allah bai karɓa ba. To su waɗannan ɗiyan annabi Adam, duk da malaman tafsiri suna musu sunaye, a ce Kabila da Habila. Waɗannan ɗiyan annabi Adam sun kusantar da wani abun kusanci don su samu yardar Allah. Ɗaya daga cikinsu ya kai abu mai kyawu, ɗai kuma sai ya kai abin da ya fifita, ya yi son rai cikin yi ma Allah kyauta. Ka san akwai mutanen da in za su yin kyauta sai sun dibi abu lalatacce, wasu kuma suna yi da gaske ne, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, suna yi dan Allah, ba ma neman ku ce mana ma kun gode, in kun gode kanku kun ka gode ma, mu neman yardar Allah muke yi. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ba da abunda na abinci, abunda suke son abun, suna buƙata abinci ne da zahi ne da kamshi ne, an sabke shi daga tukunya, kai ma baka mace ba, kana jin yunwa kuma sai ka kai kyauta tai.
Kaga ala hubbihi kenan, kana son shi. A ba sai ka ci ba, ka ƙoshi, ka yi gyashi, ka rasa inda za ka sawa, ciki ya cika tab, daga ce ina almajiri yayi, ko a kai gidan wani ka abincin na shi lalace. Eh, wannan sadaka ce ta yi, amma mafificiya daga cikinta ita ce abin da kai ba da kana so. A an yi ɗumki, ka dibi shadda ta yi, a gizina, sai ka ce kai wa gabare in kyauta da ita, kana son ta baka masa ba. A ba sai in kaga kai haka ba sai ta je kyat ta tsage, sai ka ce kai kuɗin ke ta akai matela, sai a kai ma wani. To waɗannan bayan Allah, ɗaya daga ciki ya kyauta, ya tsarkake niyya, kuma ya ba da abu mai kyawu. Shine Allah ce fatuqbila min ahadihima, sai muka karɓi abin da yake na ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, an karɓi sadakar ɗai, walam yutaqabbal min al-akhar, ɗai ba a karɓa masa ba. Kuma ba zalunci ba Allah ya, dalilin da yasa Allah bai karɓa masa ba, bai yi kyauta ce wadda ta dace ba, bai yi ikhlasi ciki ba. Yanzu wannan amsa wadda Allah ya yi ma wancan ɗan uwan nasa, sai hasada ta kama shi. Ta yaya Allah zai amsa kyautar ɗan uwana, ni ba amsa tawa ba? Marmakon shi dawo shi tsarkake niyya, shi sake fitar da wata sadaka mai kyau dan Allah ya karɓa masa kuma ya nemi gafarar Allah. Kun san me ya ce ma dan uwansa? Sai ce la aqtulannak, yake cewa wallahi sai na kashe ka. Hasada, wallahi sai na kashe ka. Sai da ya rantsuwa, wallahi sai na kashe ka. Dan uwansa ya ƙoƙarin yi masa nasiha, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yake cewa idan ka yi yunkurin ka ce ka kashe ni, idan ka sa hannunka dan ka kashe ni, ni ba na yunkuri dan in sa hannuna dan in ce in kashe ka, saboda ni ina jin tsoron Allah. Yake cewa inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Ko ya ce inni uridu, ma'ana inni la uridu, ni ba na nufin sunanka ka ɗauki laifina, ismi wa ithmi, ka ɗauki laifina, saboda in ka kashe mutum ai laifin shi yana rataya zuwa gare ka. Yace ba na nufin, ba na son laifina shi koma kanka, kuma ga laihinka da kai na kisan kaina, ka kasance daga cikin yan wuta. Amma ƙarshe mai Allah yake ce mana? Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, sai ya aikata abin da ran shi ta raya mishi na kashe dan uwan shi, faqatalahu, kuma sai da ya kashe shi. Me ya jawo wannan kisan kai? Hasada. Kaga mun samu manyan manyan laihuka, kafirce ma Allah, hasada tana jayo shi. Na biyu, hasada tana zawo kisan kai, ka kashe mutum saboda hasada da kake masa. Dalili na Alkur'ani. Laifi na biyu, hasada tana sa ka ƙi gaskiya. Ga gaskiya kana gani, amma hasada sai ta sa ka kumarci mata, ka liƙe idanunka, ka nuna kamar baka ganta ba. Shi ma wannan Allah ya ba mu labarin cikin Alkur'ani. Dalilin da yasa Yahudawa suka ƙi amsa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dalilin da yasa suka ƙi yarda da cewa shi annabi ne, dalilin da yasa suka ƙi amsa musulunci, dalilin hasada ne. Ba wai ba san annabi ba, sun karanta cikin littafansu ga siffa annabi, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ga kwatamcin shi, ga tafiyar shi, ga salon shi, ga hancin shi, ga huskar shi, duka sai da Allah ya bayyana musu cikin Alkur'ani. Kai sai da Allah ma ya ambaci sunanai a cikin Attaura. Me Allah yake ce mana? Annabi Isa yake ce ma mabiyansa, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqa lima bayna yadayya min at-taurati, sai ce mi? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yake cewa ina muku bishara da wani annabi wanda zai zo bayana, kuma suna ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga sun san shi, sun san suna ne. Sannan Allah ya ba mu labarin cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Kashi wata magana fa, Allah yake cewa sun san annabi kamar yadda suka san ɗiyansu. Yanzu in ka ga ɗanka, ai ɗanka bai ɓace ma ko in dai ba ƙwaya mutum ya sha ba. A ce ga ɗanka ya zo kana tare da shi, ka ce baka gane shi ba. To ana samun dai waɗanda za a samu haka nan. Wani bawan Allah ne, wani yaro ya to da cikin gida, sai ke cewa wanga yaro ne shike gida, sai an ce ai wane ne, ɗanai ne, bai san ɗanai ne ba, yana cewa shi hita da cikin gidan, ashe ɗanai ne. To Allah ya ba mu labarin cewa sun san annabi kamar yadda suka san ɗiyansu. Bal ma Allah yake cewa sun yi sanin annabin sama ma da suka san ɗiyansu. Amma kaga me ya kumarce musu su amshi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam? Hasada ce.
Saboda ni sun yi zaton cewa cikin al'ummarsu, sun yi zaton cewa cikin ƙabilarsu, sun yi zaton cewa cikinsu ne annabin zai hito. Da kuma bai hito ba, sai hito cikin Larabawa. To wannan hito cikin Larabawa ita yasa sai suka yi hasada, sai suka yi ni, sai suka ce ba su yarda da shi ba. Ta yaya Allah zai fitar da annabi ba cikinsu ba, ya hitar da shi cikin wasu al'umma? Kaga hasada tana sami ka kauce ma gaskiya. Ga ta, kasan gaskiya ce fa, kai ka san gaskiya ce, amma saboda hasada sai ka gita. Mun samu manyan-manyan laihuhuka da hasada ke afkawa, ke sama mutum ita, ke jefa mutum cikin halaka. Laihuka guda uku: kafirce ma Allah, da kisan kai, sannan da ƙin gaskiya. Hasada tana da haɗari, ya ku yan uwa masu albarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Iyyakum wal hasad", ina muku kashedinku da hasada, saboda hasada tana canye kyawawan ayyukanku kamar yadda wuta ke canye kututturun icce, kamar yadda wuta ke laƙume cawa, haka hasada ke zuwa ta laƙume ma lada, ta laƙume ma ayyukanka alkhairi, sai ka waye gari gaban Allah ka iska baka da lada ko guda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wala tahasadu", kada ku yi ma junanku hasada. Hasada bala'i ce, kuma kana samun ta cikin al'umma barkatai. Za ka samun ta cikin malamai, za ka samun ta cikin 'yan siyasa, za ka samun ta cikin ɗaliban ilimi, za ka samun ta cikin 'yan kasuwa, za ka samun ta cikin alarammomi. Babu inda za ka zuwa ka iska babu hasada, kuma musamman yanzu wannan lokaci da muke ciki. Kuma galibi al'umma suna tare da wannan cuta, sai waɗanda Allah ya ma rahama. Muka ce menene hasada? Allah shi ba ɗan uwanka wata ni'ima, sai ka riji haushi, ina ma a ce Allah bai ba wa ni'iman nan ba, ina ma ni'iman nan ta lalace. Kuma an ka ce ni'ima, kowace irin ni'ima ce: ilimi ne Allah ya bashi, ɗaukaka ce Allah ya bashi, arziki ne Allah ya bashi, shugabanci ne Allah ya bashi, jama'a ne Allah ya bashi, tare shike da wane, Allah ya haɗa kawo kansu, sai ka rinka jin haushin wannan abun: me yasa wane ya samu kaza? Me yasa Allah ya ma wane kaza? Kuma shi mai hasada yana tugumar Allah ne. Babban laifin da ke cikinta shine mai ita na tugumar Allah: me yasa Allah ka yi mawa ne? Ya Ubangiji, ina tugumarka, ina ƙararka, me yasa ka ba wani kaza, ni baka bani ba? Ma'anar abun kenan fa. Ko da mutum bai hito ya ce haka nan ba, haka nan ne. Ya Ubangiji, me yasa ka ba wani ilimi? Ya Ubangiji, me yasa ka ba wani kiliyan shago ne, ni baka bani ba? Ya Allah, kana zargin Allah, me yasa Allah ya haka? Shine fa abin da ke nuna cewa, abin da ke tahiyar da cewa, ko abin da ke bayyana hasadar kin, kana tugumar Allah ne, me yasa Allah ka yi kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wala tahasadu", kada ku yi ma junan ku hasada. La tahasadu, kada ku yi ma juna hasada. Ina yawaita maganganu ne galibi bisa hasada. Wallahi al'umma yanzu babban bala'in da ke cikinta kenan. Duka tsahe-tsahen da zaka ji an ta wurin boka, duka abin da zaka kawo wa ka ga na kisan kai, dukan wata ƙiyayya da ke faruwa cikin al'umma, asalin abun hasada ce. Hasada ce, haɗari ne mai girma, kuma tana yi ma illa kai da ke yinta. Za ka haɗu da Allah, Allah ya azabtar da kai ta sanadiyar wannan ciwon. Abu na biyu kuma, sannan kai ana maka hasada, kakka damu, kamar da malamai suke ta bayani. Kakka damu, kakka damu, kakka damu dan wasu na ma hasada, kakka damu. Asalin abun akwai damuwa, amma kakka damu, saboda kamar da suke cewa, babban ci gaba cikin rayuwa shine ka samu masu yi ma hasada. In ka ga ba a yi ma hasada, to baka da komi. Wai ka samu masu yi ma hasada shine ci gaba cikin rayuwarka. Ai shi yasa suke cewa, wai wani mawaki ne ke cewa: "Wa shakauta min zulamil wishati walan tajid za su'udadin illa usiba bi hussadi, la zilta ya sibtal kirami ghairi muhassadi, ghairi muhassadi." Sai ce: "Wattafihul miskinu ghairu muhassadin."
Wa shakauta min zulamil wishati walan tajid za su'udadin illa usiba bi hussadi la zilta ya sibtal kirami muhassadan. Sai ce wattafihul miskinu ghairu muhassadi. Yake cewa wai kana ta kuka, ana ta gulmaka, ana maka hasada, ana ta gulmaka, an ce kayi kaza, an ce kayi kaza, an ce kayi kaza, ana maka hasada, kana kuka, kana jinini. Yake cewa babu wani ma'abucin ɗaukaka face sai ya samu masu yi masa hasada. Kakka damu, ɗaukaka ce gare ka. Babu ma'abucin ni'ima ko ta wata iri ce, hatta imani za ka yi, ka zo kana sallah masallaci, kana karatu, kana wani abubuwa na addini, wani na can sai ya maka hasada wani abin da kake. Yake cewa attafi, wanda bai da komi, almiskin, wanda talaka ne ga nan ba kowa ba, yake cewa ghairu muhassadi, shi dai ne zai rasa masu yi masa hasada. Amma in dai akwai wasu al'amurra da suke da kake da ɗaukaka ciki, dole sai ya maka hasada. Umar bin Khattab yake cewa ma kanat ni'matullahi ala ahadin illa wajada laha hasidan. Yake cewa ni'imar Allah bata taba kasancewa zuwa ga wani bawan Allah ba, zuwa ga wani, face sai ya samu masu yi masa hasada. Babu ne, babu ni'imar da za ka yi za ka samu. In an ce ni'ima, kowace irin ni'ima ce, kowace iri ce. Noma za ka yi ka samu abinci cikin gonarka, sai ka ga wani ya ma hasada kan wannan. Me yasa ka samu? Me yasa Allah ka bawa ne? Ya Ubangiji, zan kai ƙararka, ma'ana kenan, me yasa ka bawa ni kaza? Me yasa ka haɗa wani da wani? To tana da haɗari hasada. Kuma hasada tana kashe mutum, tana kashe mai yin ta ne kayan ma ajali na hezo, saboda cuta ce. To akwai alamomin da kuma mutum zai gane cewa yana da hasada ko kana hasada wani. Malumai suke cewa yana ɗaya daga cikin alamar ka gane kana ma mutum hasada ko kana hasada ta yi, shine ba ka son a faɗi alkhairin shi. Ba ka son, shi mai hasada galibi bai son ana faɗin alkhairin waninsa. Muhara da malamai, idan malami ne ana faɗin alkhairin shi, yana nan za ka iska yana hira, yana magana, sai aka fara faɗin alkhairi ne, to za ka ji ya yi shiru, waƙa annahu lam yasma shay'a. Kai ka ce bai magana, kai ka ce bai ji komi ba. Ana faɗin malam wane kaza, malam wane kaza, zai yi shiru, bai son a faɗi alkhairin wanda yake ma hasada. In zai yi magana, hasada ta yunkuro, tana mataki na 5 cikin 100, in ta kai mataki na 20, to yanzu zai yi magana, zai ganin ya kamata shi maganta. In malami ne da ke da'awa, shi na karantarwa, ba yanzu bai shi daɗi ba ana faɗin alkhairin sa, to zai ce zai yi magana. Ta kai matakali, cutar ta ƙaru, zai ce ai ba dan Allah shi kai ba, eh ba dan Allah shi ke ba, kashi ya koma likitan zuciya, ba dan Allah shi ke yi ba, saboda jama'a shi ke yi. Ko ilimi ma bai da, ina ya ga ilimi, wace makaranta ya yi, ina ya ga ilimin yi. Kaga yanzu ta kai mata takali na farko tana ƙasa ƙasa da yi shiru ana faɗin alkhairin sa. Yanzu da ta kai matakali babba, yanzu zai maganta da sharri da ni da nunin sharri, ai ba dan Allah shi ke yi ba, ana yi ne dan neman suna, ana yi ne dan jama'a. Idan mai kuɗi ne kuma yana taimakon al'umma da dukiyar da Allah ya basa, yake mishi hasada, ana cewa ai wane akwai taimakon addini, wane ya gina masallaci, wane na taimaka ma marayu, wane ya gina gidan marayu, wane na taimaka ma 'yan uwan shi, wane na taimaka ma al'umma. Yanzu yana nan ana hira, da yana magana, amma yanzu sai ya shi an ɗauko hirar wanda yake mahasada, sai shi shiru, shi bar magana, kai ka ce ba shi nan. To kamar da muka ce, in ta kai kuma wani matatakali, zai ce ai ba dan Allah shi kai ba, ba sadakar da kun ga yana yi dan a ce wani mai sadaka ne, dan a yabe shi ne, ba dan Allah shi kai ba. Ko ku ce kai kuɗin da ma ba na Allah ba, ba hanya Allah an ka samu ta ba, wannan kuɗi ba ta hanya Allah ba, kuɗin sata ne, barawo ne. Kaga ya bata shi, hasada ta kai ni ta kai kololuwa. To ciwo ne, in ba ya hudi ba mutuwa zai yi. Saboda cuta ce mai dahi, cuta ce wadda bata da magani, maganinta sai dai mutum ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya koma ga Allah. To duk wata ni'ima sai Allah ya haɗa mutane masu yi musu hasada. Duk wata ni'ima ce. Ciwo ne ka bar mutum shi faɗi wai dan ma shi rayu, shi ne ke sa kai mutum sharri, kai mutum ƙazahi, kai mutum ƙarya, ka ɓata mutum bainar jama'a saboda hasadarsa da kake yi.
To waɗannan suna ɗaya daga cikin alamomin da zaka gane kana da hasada. In ana faɗin alkhairi na mutum sai kai shiru, amma in ana faɗin wasu abubuwa, amma kana magana, amma da kashi an fara faɗin alkhairi ne sai kai shiru, ko ka nuna abun ba dan Allah mutum ke yi ba. Hasada hadari ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tahasadu, kada ku yi ma juna hasada. Kuma suffa ce ta Yahudawa, suffa ce mi? Suffa ce ta Yahudawa. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddukum ko law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Saboda ni Allah sai ce hasadan min inda anfusihim. Wai da so da yawa waɗanda suke ahlul kitab, Yahudawa, fatan da suke yi, ina ma ku yi ridda bayan da kuna da imani ku koma kahirai. Saboda mi? Saboda hasada ko amshi addinin musulunci. Ha Allah yake cewa am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Shin yanzu za ku rinka ma mutane hasadar abin da Allah ya ba su na falala? Wai kun san saboda Allah shi hana al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasada, hatta wai Allah shi arzita wani da wani abu na ni'ima, Allah ya ce ka ku gurin wannan abun. Allah shi ba wani wata ni'ima, kan ma ka ce Allah ya baka irinta. Haka Allah madaukin sarki dan shi hana mu, dan shi kautar da mu daga hasada, Allah yake cewa wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku rinka gurin falalar da Allah ya masashen ku akan sashi. Kashi wai abin da Allah ya ce, kada ku rinka yi gurin falalar da Allah ya masashen ku akan sashi. Allah ya ba wani falala, sai ka ce kai ma Allah ya baka irinta. Allah ya ce kan ma ku yi haka wai dan a toshe kafa ta hasada. To yanzu fa mutum biyu ne Allah zai haɗawa, wani da wani suna shiri, suna gane ma juna. Yanzu shi wani na nan na jin haushi, me yasa wani da wani suke gane ma juna? Me yasa wani da wani suke shiri? Yanzu sai makarƙarshe yadda zai raba su saboda hasada. Me yasa wani da wani, me yasa wani shike mu'amala da wani, me yasa wani ke gane ma wani da juna? Yana jin bakin cikin wannan alaƙat. Kuma galibi zaka iske wannan ƙwarya na bin ƙwarya ne. Zaka iske malamai su dama su da malamai da malamai ne. Shi malami dama zaka iske da malamai, shi malami da malami dan uwa ne, zaka iske akwai hasada. Shi yasa kake jin hatta Hausawa cewa suke yi hasada kamar malamai. Saboda su ne Allah ya ma ɗaukaka, saboda su ne ke hitowa bainar jama'a, kuma galibi saboda su ne ba su ɓoye wannan hasadar su. In mai karatu ne sai ce ba dan Allah shi kai ba, in mai karatu ne sai ce ina ya ga karatu. To kuma sai ka iske su kuma ɓangaren 'yan siyasa, su kuma tsakanin su su wasu wasu. In masu kuɗi ne sai ka iske su ma wasu wasu suna hasada juna. Kuma inda matsala take, galibi mai hasada hawa kore makai ne hasada shi ke yi, bai cewa yana da ita. In an ce kana ma wani hasada, sai ce wani mi aga wani, wani bai kai in yi mai hasada ba, wani tsiyan mi. Kuma ƙarya suke yi, yana mishi hasada ce. Sai ce to kashi babban illar da ke da kwai. Sai ya ce shi kin mi abun mi gare shi. In mai ilimi ne, yaushe fara da'awa, yaushe fara karantarwa? In mai neman kuɗi ne, mai dukiya, sai ce yaushe fara neman kuɗi, yaushe kahin yayi kuɗi muna da su. Kuma wallahi ƙarya yake, hasada yake masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahasadu, kada ku yi ma juna hasada. Hasada tana da illa, Allah ka kare mu daga hasada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa wala tanajashu, kada ku yi at-tanajush. Menene at-tanajush? At-tanajush ga yaran mu na Hausa bai da wani suna da zaka bayyana shi kai tsaye ka ce kaza, sai dai a ba da misali. Abinda kira at-tanajush ko annajashu shine kamar cikin kasuwa kana saida, ina saida salula, zan ba da misali da salula, ina saida salulun ne cikin shagona. Yanzu sai in haɗa baki da wani, sai in ce ma koma can tahe ka ta sha'aninka, da kaga wani ya zo zai ciniki wurina sai ka taho. Yanzu in ya ga wani ya zo, dama na ɗarma baki da shi, in ya ga wani ya zo zai sai haja ta ko zai sai salula, kamar da na ba da misali, in mutum ya ɗauki salula, mai shago nawa ake sai da salula ga, ko nawa ake sai da abun saidawa ga, sai in ce shi ka 20. To yanzu zai taya, na ce shi ka 20, yanzu ai shi mai saye zai ɗan rage wani abu, ko ya ce jika 10, ko ya ce jika 15. To shi wancan da nan ɗarma baki da shi sai ya zo shi ma sai ya shiga cikin cinikin, na ce jika 9, Shi wanga zai tahiya ya ce jika 10, shi yanzu wancan da na haɗa baki da shi sai ya ce na sai jika 18. Ka gani niyya ta in ce jika 10, yanzu na je wani ya ce jika 18. Kaga ina suke in ce jika 10. A ka san ko ba za ta yi ba, ga wani ya sai har 18, ba zan yi ba. Sai dai alal akalla in sai kamar yadda ya sayi, shi kuma ba sai zai yi ba, dan in rudi wanda zai sayan hajat. Sai in ce a'a, ban saidawa, har dai ya zaman to mun rudi wancan. To shine at-tanajush kenan, cinikin kore. Ka haɗa baki da wani ɗan kore wanda za ka ɗarma baki da shi don yi ciniki, kun ba sayan haja zai ba, don a rudar da wanda ke sayan abin da kake sayarwa. Wannan shine abin da ake kira annajashu. Wannan haramun ne, ya haramta. To shine Annabi ke cewa, to mi za a kira ne da Hausa? Ina uwayen nan namu sun kai, mi ya sunan wannan? Eh, kwaruwa. A'a, eh, yan kore ko yan kore, ka haɗa baki da yan kore. Ya ɗan yi wannan ƙwaruwan ma, ya ce ya hanga ce yan kore ya yi wannan ƙwaruwa, saboda ƙwaruwa ita tana shiga ko ina. Eh, ina iya saida ma ba tare da yan koren ba, amma kuma in kware ka. Shi wannan ka ƙwaruwa ce, amma shi wanga kenan mu bar shi akan yan kore. To ka haɗa baki da wani ya rinka wannan, wannan haramun ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala tanajashu, kada ku yi wannan cinikin kore. Annabi ce wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya, ku yi kiyayya da juna. At-tabaghud shine mutum ya rinka kin dan uwansa musulmi, kiyayya. Ko da wani abu ya shiga tsakaninku, ko da wani abu, tun da galibi duk wanda aka zamna tare sai an samu saɓani wata rana, sai an samu rashin fahimta wata rana, sai wani ya ga laifin wani. Amma sai ku tuna da cewa ku kanku kuna saba ma Allah, amma sai ku ce kuna neman gafarar Allah, kuma Allah sai gafarta muku. To idan wani ya yi ma abin da ba daidai ba, ka mai da komi ba bakin komi ba, ka yafe masa, ka ku yi ƙiyayya da juna. Shine wala tabaghadu. Asalinsa ka ku ba juna baya, ku ba juna baya, ba ruwan kowa da kowa. Shine ba juna baya kenan. Na baka bai, kai ma ka bani kai, ka bani bai. Kenan ba mu mu'amala da juna, ba mu shiri da juna. Sai Annabi yake cewa wala tadabaru, kuma kada ku yi gaba, kada ku yi gaba da juna. Suna da bambanci. Wannan wala tadabaru, kada ku yi gaba. Gaba shine ba mu magana da juna, ba ka yi min magana, ni ma ban yi ma. Shi kuma wancan tadabaru shine, tabaghadu shine wala tabaghadu, ka ku yi kiyayya da juna. Suna da bambanci. Shi kiyayya, ina iya haɗuwa da kai mu gaisa mu yi magana, amma kowa na kin wani cikin zuciya ta yi, ba juna baya. Za ku hazo bayyana jama'a ku yi ta hira, dan da a ce kuna kiyayya, dan ku nuna ma jama'a kuna shiri, amma kuma kowa na kin wani cikin zuciyarsa, kowa na wani mummunan abu shi sami mutum. Amma kuma za a haɗu a gaisa, za a haɗu a cikin jama'a, barka malam, muna lahiya, ana gaisawa, ana dariya, amma dariyar baki ce, cikin zuciya akwai mummunar, bi ma'ana kullalle ne a tsakanin juna da kai da shikin. Shi kuma wanga gaba shine dama ko kun haɗu babu magana, ba ruwanku da juna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi bai kamata su yi haka ba. Shine Annabi yake cewa wala tadabaru, kada ku ki juna, ku yi kiyayya, ku yi gaba da juna. Annabi yake cewa wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashen ku yayi ciniki akan cinikin sashi, haramun ne. Kada sashen ku yayi ciniki akan cinikin sashi. Ka iske wani na ciniki na wani abu, haramun ne kai ma ka zo ka yi cinikin wannan abu ba tare da ya juya baya ba ya tashi, cinikin ya tsaya. In zo iske wani na sayan salula, yana ciniki bai kare ba, sai in zo kuma in sanya nima ciniki na, ya sayi jika 10, ni yanzu sai in zo nima in ce 11. Wannan haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai dai ka bari in ya ƙare cinikinsa, ba su shirya da mai sayan ba, sai ka zo kai kuma ka shiga ciniki bayan mutum ya tashi. Ko kai mai saidawa, mai shago da mai shago, kaga mutum ya zo yana cinikin shago, wani kaya a cikin wani shago, ba su kare ba, kakka ce mai wani taho ni in saida ma kaza, ba su kare ciniki ba, wannan haramun ne. Sai dai ka bari in sun kara ciniki ba su shirya ba, sai ka ce to zo ni zan saida ma shi kaza, zo ka sai ni zan yi ma sauƙi. Wannan ya halatta in sun kare.
Amma kan zaman to ana ciniki, ka ji an yi ciniki kaza bai saida ba, shi sai kai ka ce, "Zo malam, ni in saida ma abin da ka sayi akan wancan cinikin da kuka yi da wancan." Wannan haramun ne. Ko ina ciniki, ka zo kai ma ka yi ciniki kan ciniki na, wannan haramun ne. Saboda ƙurewar lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd." Kada sashen ku ya ciniki akan cinikin sashi. Annabi sai yake cewa: "Kunu ibadallahi ikhwana." Wannan shine maqsudi. Duk wancan abu da Annabi ke ta hana mu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru, duka abinda ake so, Annabi ke cewa: "Kunu ibadallahi ikhwana." Ku kasance bayan Allah 'yan uwan juna. Musulunci duk abin da yake kira kan ƙiyayya, kan wani abu ya shiga.